Akwai tafiyar kadda ne, Hajiya, daga Muzdalifa zuwa gurin jifa. Duk matsi matsi na ya ɗore, in ban da zafi ba zan yi ɗaga ƙafa ba. Ga Larabawa kuma, Hajiya, su babu Turanci, babu Hausa. Ni kuma ga masifa ta same ni, Hajiya. Na tunkare su, suka gani na riƙe, suka ce sun san matsalar. Na ce ashe kun gane. Hajiya, suka bani mai ina sawa, ina sawa, Hajiya, sai na ji kamar na kamar sabo gal. Na ƙara ɗauko hanya, na haɗu da wani narkeke iri na ya fi na, Hajiya, so uku. Shi ya zauna ma hirfe kuka yake da taɓi. Kai a ɗauke ba za ka ɗauko ba. Kai a kwatance ni ban san ya zan ma kwatance ba, tunda gurin nan ni ne kaga can can nisa ne, ba mamaki ka je ka afka gurin yan America ko yan wasu ƙasar. Na ba shi labari, ya ce in kai shi. Na ce wala ba zan iya kai ka ba. Kaga dai aikin lada aka zo. Na ce ko ka zauna nan ka ci gaba da kukan, ko kuma wani ba askare ya zo ka kwawala man, ni dai kaga ni zan je in nemi shefan mu. Ni ma da ƙyar na kawo kaina nan. Sunana Dalhatu Musa Dakata, kuma an haife ni a unguwar Dakata. Na yi karatun primary school, na yi secondary school, kuma na sami NCE ɗina a kan mass comm. Kuma na shigo harkar fina-finai kusan ce yau shekara kusan 23 zuwa da huɗu kenan. Na jagoranci ƙungiyoyi na koyawa 'yan wasa irin acting daban-daban, wanda aka waye gari ina cikin Kannywood, wanda ni ne yanzu PRO na 'yan Kannywood. Ina kuma taɓa siyasa a wannan ƙarni da ake ciki da kuma ɗan kasuwanci da muke bugawa. A cikin harkar masana'antar fim, a nan na samu suna Ɗanɗano. A wani fim da muka taɓa yi mai suna Ɗanɗano na Auri Saki, a nan na samu suna Ɗanɗano. A kuma Arewa 24 a shirin Daɗin Kowa na samu suna Nuhu Kansila a Daɗin Kowa. Fim ɗin da na fara fitowa a ciki shine akwai wani fim da muka yi, Ɓaramɓarama. Ɓaramɓarama, kafin mu yi shi, a lokacin da su Bala Anas Babilata suka yi wani fim Munkar, wanda a lokacin kusan kwana 5 zuwa 6 muna zuwa gurin a samu, sai dai mu je mu shara ko mu aike mu da irin su Gimbiya Fatima, ire-iren su. So wannan dalili ya sa sai muka zo da ni da abokina Jigiriya, wato Umar Sani Jigiriya, wanda ake kira Sallau, da shi muka fara yin fara fim mai suna Ɓaramɓarama, wanda a lokacin ina jagorancin wata ƙungiya mai suna Bagaruwa Dramatic Association. Muka yi amfani da shauran jarumanmu da ke wannan ƙungiya muka gabatar da wannan fim Ɓaramɓarama. Wannan lokacin sai dai kai designer, kai zanen kwali, ka je ka kai kasuwa. So tun da wannan lokacin muka fara kawo yanzu. Eto, fina-finan da suka fara fito da ni akalla guda uku ne. Na farko akwai shi wannan fim ɗin Ɗanɗano. Na biyu kuma sai Gwaska. Na uku shine Basaja. Wannan fina-finai sun fito da ni a idon duniya. Sorry, akwai kuma Ɗan Kuka, wanda na fito a baban Ɗan Kuka, wato Ado Gwanja. Shi ma wannan fim ɗin ya fito da ni sosai. Wato mutane suna min tarba, wasu in ba su dariya, wasu kuma suna ganin kamar abin da nake yi kamar abin da yake faruwa ne a zahirin na 'yan siyasar mu. Domin shi a kowane lokaci ɗan siyasa mutum ne wanda akan buƙatarsa ya yi komai, ba wanda ya isa ya sa shi, ba wanda ya isa ya hana shi. Buƙatarsa in ta zo, komai zai iya yi don buƙatarsa ta biya. To mukan fito da irin abubuwan damuwar da 'yan siyasar mu suke da ita a ciki, wanda duk tsufan ɗan siyasa, duk shekarunsa ko girman shi, bai hanawa ya saki layi ko ya ƙarya ko ya karya alkawari ko ya abin da ba daidai ba don buƙatar kujerarsa. Amma akan kujerarsa kuma ya fi kowa ladabi da biyayya da son nunawa shi na Allah ne. Idan mutane suka zage ni, shi ma wani abin na kan ji daɗi. Ba na mantawa, akwai lokacin na ɗauko yara na zan kai su makaranta, sai a irin yara a unguwa haka, in na fito sukan taru, kowa ya kira no kansila Ɗanɗano haka. So.
To sai idan yaran sun kirawo haka, ina ɗaga musu hannu. To ranar ban ɗaga hannu ba, sai daga cikin yarana sai suka mai da wannan sunan na zagi. Sai na tsaya a gaban yaran, na ba yarana kashi, sai nake gaya musu cewa ku yi alfahari da hakan, domin da babanku ɗan fashi ne ko mai garkuwa da mutane ko ɗan damfara ko macuci, ba za a yi mashi haka ba. Na ce ku yi alfahari da hakan. So Allah cikin ikon zuci, da wannan damar muke samu a biya muku kuɗin karatu, a biya muku wasu buƙatunku. Na ce ku yi alfahari da haka. So wannan abin yana burge ni sosai, domin na ja hankalin su san cewa babansu yana wani kyakkyawan abu ne wanda yake jan hankalin al'umma, ya yi ba daidai ba, ya yi kuma daidai. Saboda haka nake nusar da su cewa wasu lokuta idan kun ga mun yi abu, ba raɗin kaina ba ne nake zuwa in ce haka zan yi. A'a, akwai marubuta da mai shiryawa da mai ba da umarni su shirya ce wane ka fito a kaza, ka yi kaza, ka kwatanta kamar kaza ne. Da ce to haka abin yake, kwatance ne. So cikin yadda Allah da yarana da iyalaina duk suka fuskanci haka, kuma ake zaune da su cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Mata na uku.
Yaushe za ka rufe ƙofa?
Ana ta ƙoƙarin rufe ƙofar, to amma abin da yake faruwa shine an rasa da wacce za a rufe ƙofar, suna nan ba za su irgu ba. To amma dai sai a hankali. A'a, ba rawar ido nake yi ba. Abin da yake faruwa shine nakan duba yanayin yadda zai kasance, amma na san tunda na yi uku zai wuya a ce ba a yi hudun nan ba. To amma sai an tafi gangarar hudun, sai ga kuma an samu wata gaba wadda cewa in ka sa ta a ta hudun, sai kuma ta zo ta dame ka. Ka taimake ta ko kun taimaki juna ku rufa kai asiri, ce ba haka ba ne. To amma muna nan muna ta bawa Allah zaɓi. In Allah ya sa hudun alkhairi ne, falillahi alhamdu. In ukun ne alheri, falillahi alhamdu. A daɗin kowa koko a gaske? A zahiri ina da yara guda tara. Haka. To kamar shirin Daɗin Kowa shine yake faruwa da ni kamar a gaske, saboda ya zo ya ci gaba a matsayina na ɗan siyasa, kuma sai aka sani a wannan ɓangare na 'yan siyasa. To wannan abin nakan ji kamar gaske, hajiya, domin wasu abubuwan an yi, marubutan ba sa nan, ba san an yi ba, amma abin mamaki sai su dinga ɗauko abubuwan da muke yi a siyasa, wanda cewa akwai wani acting da nake yi wanda cewa a cikin manyanmu na 'yan siyasa wani yana yin hakan, kuma ina zuwa gurinsa, muna da kyakkyawa alaƙa da shi. In na je kawai dan dai ya ɗauka dai cewa yana da wayewa kuma yana da buƙata, amma ya yarda cewa wasan kwaikwayo nake yi, kuma ko ni nake ɗaukar labaransa nake badawa. So sai a hankali na wayar masa da kai cewa ba fa haka ba ne, ni ma ban san masu rubutun ba, amma labari ne ya gangaro a haka. Ya ce eh, na ce eh, ai wasa ai dariya. To amma ya san dai ina taɓa shi, kuma taɓa shin da nake shi ma ya san da ni da shi duk mun san cewa ya mun saki layi muna yi ba daidai ba, amma mu gyara. To, a takara ban taɓa tsaya takara ba, amma idan ana neman waɗanda za su tsaye da ɗan takarar, to ina ɗaya daga ciki tun daga mataki na delegate. Wato shi delegate, hajiya, shine manuba, shine tashin hankali, shine hargitsa siyasa. Domin delegate shine za ka je da daddare kai sallama da shi, ka ce ga kuɗi na, ina son ka zaɓe ni gobe. To in sha Allahu kana barin gurin kwa, to wani ko zai zo ya ƙara delegate, ko naira ɗaya ne zai ƙara delegate ɗin nan. To ko wallahi wayewar gari, ina gaya miki hajiya, to ba za ma ki ga delegate ɗin ba. Akwai wata gwarama da aka taɓa haɗa ta delegate, hajiya. Delegate ya karɓi wannan, ya karɓi wannan, bai san za a zo a yi tare a yi yar tinke ba. Ga wa'annan, ga wa'annan, hajiya, ya kuma karɓa. Aka zo ranar wannan zaɓen, hajiya, yana duba ya ga ga wancan mai gidan nasa ya karɓa masa kuɗi, ga kuma wannan mai gidan nasa ya karɓa masa kuɗi. Aka ce kuma kuri'arsa kaɗai ake da buƙata a wannan karin, hajiya. Kawai da ya ta yi ya yanke jiki ya faɗi yif, ya kama farfaɗiyar ƙarya fa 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 fa. Saboda haka kowane ɓangare yana buƙatar ya bashi kuɗinsa, kowane ɓangare ai kayan dole ya ɗauke shi ya kai shi asibiti. Saboda haka aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Da aka kai shi asibiti, likita ya ce to a fita lalla, domin ana buƙatar a yi masa taimakon gaggawa. Jan ya ga tabbatar da ka yi, he likita he ja likita ya ce Ranka ya daɗe likita, ya ce billahi lazi handama ne da babakere, ƙalau nake, ka taimaka ka ce ba zan tashi ba dai har lokacin zaɓen da ya huce. Eh, wani sa'in na haka hajiya, domin abin da na yadda a rayuwa ta hajiya, na yadda cewa da ina da kuɗi da bani da kuɗi, idan na zauna na ɗana baki ko na dinga fushi da kowa, to haka kawai wannan lalurar ta rayuwa da ake hawan jini, ciwon suga, ciwon wai, haka kawai ban na zaune sai ya kama ni ba gaira ba dalili. Shi yasa kawai ni kaɗai ma hajiya in na bushi iska in dinga in yi dariya a jikin ƙirƙirar labari na ban dariya, in yi wa kaina, in ba kaina dariya, domin in manta da duk wata damuwa da hargitsi da tashin hankali da ke cikin wannan duniya. Na ɗauki sa na ɗauki ɓangaren barkwanci na sa shi, inda zan faɗi kalma ɗaya, biyu, uku, zan sako barkwanci dan in yi dariya dan karan kaina, in huce wa kaina wani takaici ko damure. Ba wani abu da zai ɓata min rai. In ma ka ɓata min yanzu, zan tuno wani labari, ni kaɗai in yi dariya ta, ni kaɗai in share hawaye na, in yi gaba, na manta da kai, na manta. Domin hajiya na daga ta wannan yau ɗin nan, bindiga zan yi a ɗaki. Abin da ya fi saurin tunzura na hajiya, cin amana. Amma da za ka tafi in ka ci amana ta hajiya, ha zaki wani sai ha hayaƙi nake yi, sai an yi ƙoƙari an yayyafa min ruwa. Wanda nake da burin zuwa nan gaba suna da yawa, amma ta farko dai in ƙara komawa aikin hajji hajiya, domin abin da zan ce ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Na je aikin hajji ba ɗaya ba, ba biyu ba hajiya, amma duk lokacin da zan je ba biya nake ba hajiya. Wani zaki yana ta tara kuɗin aikin hajji, ban taɓa tara naira ɗaya ta aikin hajji ba. Duk zuwan da za a yi rage ɗauko fasfot ɗinka, fasfot ɗin ma yi min ake komai hajiya. Da shiga jirgi da kai ni gurin jirgi kyauta ne, in hau jirgin kyauta ne, a sauka komai da kika sani kyauta ne. Har an ƙare aikin hajji sai don kullo yan daloli na da su gida. Duk abin da kika sani bana siya, ban taɓa siyan komai a hajji ba.
Shi yasa kake ta burin komawa Saudi.
Hajiya, ke ma ina miki kyakkyawan fata Allah ya miki komawa. Wallahi in aka je garin nan hajiya, Hajiya da Allah zai sa in yi karo da tuwo, tuwo ne bana gajiya da shi hajiya, kowane irin samfur ne. In dai tuwo ne hajiya, to ina gaya miki tsoro na yake ji, dan in mun haɗu da shi, shi ma ya san karan ba daɗi. Hajiya, zan iya share fa wata guda cir ina shirgar tuwo kawai. Hajiya, burina a rayuwa, ina roƙo Allah subhanahu ta'ala ya bani iko ko da dukiyata ko da sulata, a ce aƙalla a kullum in tallafa marayu mutum 1000 da abincin da za su ci da suturar da za su ci. Yanda nake wa 'ya'yana, Allah ya bani iko kafin in koma gare shi in yi wa marayu 1000 a kullum. Ina buƙatar hakan, Allah ya ban wannan cikin amincin Allah hajiya.
Allah ya rage maka.
Amin, dan arzikin Annabi Muhammadu hajiya.